Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisun rabi wa sab'una, hadisi na 74. Ƙala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah jira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce, innal ulama'a, cewa malamai, hum warasatul anbiya'i, su ne magada annabawa, warasul ilma, kuma magada ilimi. Man akhazahu, wanda ya riƙe malamai, akaza bi hazzi wafir, hakika ya riƙe abu mafi kyawu, mafi yawan daraja da falala. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin ce manzo Allah ya ce ku sani cewa malamai su ne magada annabawa. Shi sa duk malami dole ɗabi'un shi sai sun zama da kirki, sannan yana tafiya, ɗabi'unsa suna tafiya ne a doron shari'a na musulunci, sannan duk abin da zai ya zama abin koyi ne a cikin musulunci. Saboda shi malami shi wani mutumi ne mai daraja a cikin mutane, mafi daraja a cikin mutane. Saboda me? Idan ka ji an ce annabuwa ne, to ka san daraja ta kai daraja. To shi kuma malami magajin wannan annabuwa nan ne. To kaga dole ya kasance idan aka ga malami a rinka tunawa da annabuwa ne, da aikin annabuwa ne. To dole wannan dole ne ga malami ya kasance mai kyakkyawar ɗabi'a da ɗabi'u abin koyi ga wasu. Shine sannan kuma malami shine magajin ilimi. Duk ilimomin da Ubangiji ya sako a cikin wannan duniya, malami su ne su aka bar wa gadonsu. Idan malami ya wulaƙantar da ilimi, to ya wulaƙantar da wani abu mai girma a wurin Allah. To don haka zai samu sakamako wannan wulaƙantarwar, ko kuma ya fita a doron tsarin shi ba malami ba ne. Dole malami sai ya zama mai girmama wannan daraja ta annabta da yake kalifanci, sannan ya girmama daraja ta ilimi da Ubangiji ya saka mai. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.